Kokin nan ba kwa jin me ake gaya muku ne? Gidan laski ta Allah. Ke ma yi baya. Ba wata ɗan kanya da muke tare da ita nan za zo ta raina mana hankali. Sai abin da muka ce ku yi shi za ku yi, abin da muka ce ku yi dole ku ka'ida. Wasu ƙananan arna da ku. Next time, kakka ƙara mana sallama a nan, ba mana sallama. Zuba. Ya zai kai ana aikenka kana zuwa a wannan ma cikin tsoro ne ko? Ka gaya mai gidanka in dai zai dinga aiko ka kana zuwa gaban mu kana tsoron mu. Harkar mu harkar karɓa muka sani kawai. In ka kawo mana cittar kawai, mu karɓi karɓar kawai mu sauke ma kaya. Amma kana zuwa wajen mu jikinka yana rawa kana tsoron mu. Eh, ji mana. Me? Kina tambayar me tsakanina da ita?
Suna ina ne? Boss, an cika aiki. An kwato dukkan kayan da yake hannunsu. Kuma an kai su store. Yanzu ba wani abu da ya rage a hannunsu.
John, shi yasa kake burge ni. Kuma ina so ka san ba wani magajin da zai gaji kujerata sai kai. Na ji daɗi.
Thank you, boss.
Well done, boys. An yi aiki mai kyau. Don haka a ƙara ƙaimi, a ci gaba da zama mabiya na gaskiya. Gashi sai a je a ji daɗin rayuwa. Kai da yaran.
Thank you, boss.
Na sallame ku.
Sai ku zo mu je mu shakata, mu fati, mu ji daɗi.
Boss, I'm eager to take life.
Relax, meet John.
Ba na jin daɗi ban kashe mutum ba yau wallahi.
Ni ban ga amfanin wayannan kartun banzan da kake tarawa a gida ba. Kai baka san cewa zubar mana da mutunci kake ba?
Zo, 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 zo. Wato kin gane ne? Katsalandan a harkokina. Allah ya sa kin ji. Je ki kawo min ruwa in ci abinci. Sa kujera ki zauna. To.
Wannan abin da ya faru, ku tabbata bashi Alhaji Bala Osi ya ɗauka, kuma sai na ɗau fansa a kansa. Duk wani jini da ya ɗiga a jikinku sai ya biya shi. R baby.
Yes, sir.
Ku tabbatar da Dr. Bilal ya muku duk abin da ya dace.
Ka yi daidai mutumina, kuma duk umarnin da na bayar an yi shi daidai. To amma akwai abin da nake so ka sani. Jibi-jibin nan 'yan sanda za su kai su mame yankin gabas. Don haka ka faɗa wa duk jama'armu da suke eriyar kada su fita nan. Kuma ka sani duk cikin mutane na kai na yadda da kai, kuma kai nake alfahari da kai. Don haka tabbas kai za ka gaji kujerar nan tawa. Sai da safe. Kwana biyun nan John, ba na gane maka. Akwai matsala ne?
A ba komai wallahi, babu abin da yake faruwa mai gida.
Babu komai, amma in an kira ka ba ka ɗauka.
Ai haƙuri mai gida. Haka ba za ta ƙara faruwa ba.
To shikenan, amma ina so ka sani satin nan ka samu asarar muhimman abubuwa. Bai ɓaci ba, yanzu abin da nake so da kai zan baka kaya kamar katan 50 ka kai wa Ali Bullet. Kuma kana kai mishi zai baka kuɗi cash ka kawo min.
To mai gida.
Amma wannan tafiyar da za ka yi ba na son gayya, daga kai sai mutum biyu.
To shikenan boss, an gama insha Allah.
Yawwa, shikenan.
Na gode boss.
Alright.
Thank you. Ke? Ba ki san me ke mun? Kwan turo ki nake min ki ce dama. Ki gaya min gaskiya.
Ka yi haƙuri. Ba bincike nake yi ma ba. Gani ne ni kaɗai ce a gidan kuma ina son abin da zai ɗebe min kewa. Shi yasa ina duba ko kana karanta irin littattafan Hausa. Ka yi haƙuri. Amma don Allah hoton da na gani a cikin nan, wace ce ita? Kuma me alaƙarka da ita? Budurwarka ce ko matarka ce?
Kada ki sake min irin wannan tambayar.
Saboda kina nema ki tayar min da ciwon da ya warke a jikina.
Na shirya kamar yadda kamar alƙawari in shirya za ka mai da ni gida. Kai nake jira.
Oh my God, Hanan. Ina da tarin abubuwa yanzu a halin yanzu. Yanzu ba zan samu damar kai ki ba. Amma zan baki kuɗin motar da zai kai ki. Har ma ya miki ragowar canji, Hanan.
A kan me? Ai ba haka muka yi da kai ba. Mun yi da kai za ka ɗauke ni ka mai da ni gurinsu ka ba su haƙuri.
Ha? Ya na ganki kuma a shirya haka?
Ka manta yau kai min alƙawari zaka kai ni gidanmu?
Oh my God, haka ne ba. Amma da Allah ina so ki haƙuri saboda yau ina da wani uzuri muhimmi wanda ana jira na.
Haba Isa, kai fa kai min alƙawari yau zaka kai ni gida.
Amma sweetheart, dan Allah ki haƙuri. Zan baki kuɗin mota wanda zai kai ke dawo da ki. Saboda ni sauri nake yi.
To shikenan. Allah Ubangiji ya sa haka shine mafi alkhairi.
Yawwa sweetheart, thank you, na gode fa. To zan maza maza je saboda suna jira na.
Allah ya saka da alkhairi.
Alhaji Umaru.
Isa.
Malam Musa, lafiya?
Sai haƙuri. Sai haƙuri.
Me yake faruwa ne wai?
Iyalinka.
Raju. Nafisa.
Ya san inna lillahi ne?
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Laifi na ne Nafisa, sai ka ce in kai ta nake da kai ta.
Kai haƙuri, kai haƙuri. Sai haƙuri Alhaji. Kai haƙuri Isa, sai haƙuri. Kai haƙuri. Kai haƙuri. Kai haƙuri.
Allah wa inna ilaihi raji'un. Sai ka ce na kai ta nake da kai ta nake na ba. Hanan, zauna zuwa gobe zan mayar da ke.
Ba zan zauna ba. Gidanmu nake so ka tashi ka kai ni yanzu yanzun nan.
Ki daure ki zauna. Zauna.
Tun da na baro gidanmu, a matsayina na wacce ta baro gidansu ta shigo duniya, kai ne mutum na farko wanda na fara haɗuwa da shi. Kuma sannan kai ne mutum na farko wanda ya fara canza min tunanina. Inda za ka amince ka so ni, a shirye nake da in aure ka.
Hanan, soyayya da ni haɗari ce. Da fi haɗarin da kika baro daga cikin gidanku. Hanan.
Ban gane ba. Me kake nufi?
A sannu a hankali za ki sani.
Gaskiya kamata ka gaya min dalili, me dalilin ka na yan faɗin haka?
Ina son ki Hanan, amma akwai matsala.
To ni wannan wace irin matsala ce? Eh, ka faɗa min ita mana in sani ko me?
Hanan, matsalar da ta ruguza min farin ciki na na baya, ni kaina ban san dalili ba. Amma na taso na tsinci kaina na yaƙi na ɗaukar fansan mahaifi wanda aka kashe a harkar daba da safarar kayan maye. Hello mai gida? Ah, kana ƙofar gidana? A to ga nan zuwa. Ga nan zuwa sa.